نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara haɗuwa ma wannan masallaci, ko kuma mu ce a wannan dare na Lahadi, yau 4 ga watan 1, shekara ta 1445 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan 7, shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman bin Affan da ke nan Ɗanjuma Goje Street a cikin garin Bauchi, don karanta wannan littafi mai albarka ko ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Musnad Sahih, wanda aka fi sani da suna Sahihu Muslim, na al-Imam al-Hafiz al-Faqih al-Mujtahid al-Muhaddith Abu al-Husayn Muslim bin Hajjaj bin Muslim al-Qushairi an-Naisaburi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 155 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafi. Kuma in ba a manta ba, a darasin da ya gabata mun shiga sabon littafi, sabon gida kenan, gida na biyar a cikin gidajen da Imamu Muslim ya tsatsara mana, kuma za mu ga abubuwan da suke cikin waɗannan gidaje. Mun ga guda huɗu a baya: Kitabul Iman, Kitabul Tahara, Kitabul Haid, Kitabul Salah, sai kuma ga mu cikin Kitabul Masajid wa Mawadi'is Salah, wanda shine na biyar, wato wanda zai mana bayani game da abin da ya shafi masallatai da guraren da ake sallah, wanda muna cikin babi na farko a wannan kitab, wato inda Imamu Nawawi ya masa babi sai babul masajidi wa mawadi'is salah. Ko mun karanta hadisan wannan babi, muna ciki, za mu tashi a hadisi na uku a jerin hadisan wannan babin. Imamu Muslim yake cewa: قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال أخبرنا هشيم بن بشير الواسطي أنه قال عن السيار. سيار، akwai Sayyar bin Salama, amma ba shi bane anan, Sayyar bin Wardan, kamar yadda Al-Hafiz Ibn Hajar ya tabbatar da haka, saboda wannan isnadin haka Imam Al-Bukhari ya ruwaito shi shi ma. Saboda haka ba Sayyar bin Salama bane. Na ji mun faɗe shi a darasin da ya gabata, Sayyar bin Salama, amma sahihin shine Sayyar bin Wardan. Annahu qala an Yazid al-Faqir, Yazid bin Suhaib al-Faqir, annahu qala an Jabir ibn Abdullah al-Ansari radiyallahu anhuma, an karɓo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. Qala, yace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce: u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Allah ya keɓe ni da abubuwa guda biyar, ya bani su wanda bai ba wani cikin annabawa kafin ni ba. Ko? Wadda muka ce ba iyakacin waɗannan abubuwa aka bai wa annabin Allah ba. Akwai wanda ya kididdiga abin da aka keɓe annabin Allah da shi wajen kusan abubuwa 17, wanda aka keɓe annabin Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi su shi kaɗai, ba a bai wa sauran annabawan Allah ba. Sai ya fara ƙirga su waɗannan abubuwa guda biyar. Kana kullu nabiyyin yub'athu ila qaumihi khassa, dukkan annabawa sun kasance akan aiko su zuwa ga mutanensu ne kaɗai.
Ba a aiko su zuwa ga waɗansu ba banda mutanensu. Wa bu'ithtu ila kulli ahmara wa aswada, ni kuma an aiko ni zuwa ga dukkan wani fari da baƙi, wanda mun yi bayani akan me ake nufi, wato aljanu da mutane, ko farare da baƙaƙe, Larabawa da kuma mutanen Afirka. Kun ga kuma kun samu shiga, an ambace ku na musamman, ahmara wa aswada. Ko wasu kuma suka ce aljinnu wal insu. Ko dukka dai fassaran da aka fassara duk zai ɗauka. Ko wanda wannan ɗan taso da wani bayani a nan gurin, wanda muka ce me yasa idan muka ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam an aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya shi kaɗai, ina matsayin Annabi Nuhu alaihi salam? Tun da shi ma bayan tufana babu wani annabi sai shi kaɗai. Ko? To shin shi ma an aiko shi zuwa ga mutane ne gaba ɗaya? Ko ba zuwa ga mutane ne gaba ɗaya aka aiko shi ba? Na ce a je a nemo amsa. To amma tunda muna da bakon da insha Allah ta'ala ba mu son mu ɗauki lokaci, zan so mu ji tattaunawan malamai akan wannan mas'ala, saboda mas'ala ce la shakka tana da wajahi na tattaunawa. Akwai iskali tsakanin wannan magana da idan aka kalli Annabi Nuhu alaihi salam, wanda shi ma kusan wato a risalarsa, sakonsa ya game mutane. To amma Allah ta'ala bai ambata a cikin Alƙur'ani cewa an aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya ba. Ko? An aiko Annabi Nuhu ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. To amma in aka duba kuma bayan tufana ba wanda suka rigu. Annabi Nuhu alaihi salam yayi addu'a, la tazar alal ardi min al kafirina dayyara. Bai ce min qaumi al kafirina ba. Kar ka bari cikin mutane na kafirai su ci gaba da wanzuwa da yaɗuwa da rayuwa a bayan kasa, Allah ka halaka su. To amma wa uhiya ila Nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman. An yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu yayi haƙuri da da'awar. Ba wanda zai kara yin imani sai waɗanda suka riga suka yi imani cikin mutanensa. Ko? To ya aka yi aka hallakar da duniya gaba ɗaya, wanda an yadda cewa bayan na ba wanda suka ragu sai wanda suka shiga jirgin Annabi Nuhu alaihi salam? Ko akwai waɗansu mutanen da suka ragu a wani guri da na bai taɓa su ba? A babu. To ya za a haɗa shi da wannan magana bu'ithtu ila nasi kafatan aw ila al-ahmara wal aswada, ila kulli ahmara wa aswada?
Shi malam, yanda hadisin ya zo.
Na'am. Jinsin aljanu?
Kamar yadda hadisi ya inganta na Bukhari da Muslim, malam. Lokacin da aka je ana neman ceto. Aka
To kana nufin qaumuhu anan mutanensa ne kaɗai, mutane ake nufi banda aljanu?
Lokacin da ake ba shi daraja, malam, a can hadisi. Aka ce innaka awwalul rusul ila ahli al-ard. Kaga duk mutane ya shafa. Nan awwal ake nufi.
Eh, a wannan ba zai ɗauka ba, saboda awwalu rusulin zai ɗauka kawai awwaliyan ne. Kafin shi ba aiko wani ba, zai yiwa bayansa akwai wani.
To amma an ce ila ahli al-ard.
Eh, ila ahli al-ardi.
Bayan
Amma Allah me yace? Ah? Allah ya ce ila ahli al-ardi ba'athnaka ko ila qaumika?
Min qaumika.
To. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi, bai ce ila nasi ba. To bari mu ji Al-Hafiz Ibn Hajar, la shakka ya ba mu amsoshi, akwai ihtimalat. La shakka wannan Tattaunawa na ce an yi tattaunawa na ilimi, wanda darasinmu na Sahih Bukhari mun yi ishara zuwa ga wannan tattaunawar. Ko? Yake cewa wala ya'tarid bi anna Nuhan aw wala yu'tarad bi anna Nuhan alayhi salam kana mab'uthan ila ahli al-ard ba'da at-tufan. Wannan ba zai ci karo da cewa ko ba za a kawo cikas na cewa lalle Annabi Nuhu alaihi salam ya kasance an aiko shi zuwa ga mutanen da suke rayuwa a ban kasa gaba ɗaya bayan dufana. Li'annahu lam yabqa illa man kana mu'minan ma'a, saboda ba wanda ya ragu yana raye bayan dufana sai wanda ya imani da Annabi Nuhu alaihi salam. Ko? Wa kad kana mursalan ilaihim, kuma ya kasance wato an aiko shi zuwa gare su. Li'anna hadha al'umum, saboda wannan gamewa na Annabi Nuhu alaihi salam, lam yakun fi asli bi'thatihi, asalin aiko Annabi Nuhu ba aiko shi saboda gama garin mutane gaba ɗaya ba, an aiko shi zuwa ga mutanensa. Ko? Wannan shine nassin Alqur'ani. Ko? Amma ya aka yi umumin ya zo ya kasance? Al'aslu an aiko shi zuwa ga mutanensa, annabin Allah kuma al'aslu ilan nasi kafatan. Kuma fahimci bambancin? To amma me ya faru? Wa inna mattafaqa bil hadith alladhi waqa'a wa huwa inhisaru al khalqi fil mawjudin ba'da halaki sa'irin nasi. Wannan ya faru ne asalin aiko shi zuwa ga mutanensa. To amma da halaka ta tashi sai ta halakar da duk wanda suke ban kasa, da mutanen da aka aiko shi da wanda ba a aiko shi zuwa gare su ba, gaba ɗaya sun halaka. Suwa suka rage? Sai wanda suka yi imani da Annabi Nuhu. Kenan wannan umumin ya zo ya faru ne ta sanadiyya. Sanadi shi ya haifar da umumin risalan Annabi Nuhu alaihi salam. Kuna fahimtar wannan maganar? Kuna fahimtar ta? Tayyib. To bari mu ji. Ba'da halaki sa'irin nas. Wa amma nabiyuna sallallahu alaihi wa sallam, amma annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata gare, fa umumu risalatihi min aslil bi'thati, gamewan saƙon annabin Allah asali tun aiko shi ba a keɓe shi zuwa ga waɗansu mutane ba, balle a ce daga baya ne ya zo aka haɗe masa. Asali an ware maka guri kaza, amma ministry kaza ya shiga ƙarƙashinka ne saboda me? Saboda an cire wanda yake gurin, sai aka ce to an shigar maka da wannan gurin. Amma asalin inda kake sarauta, misali iya Bauchi ne, ko iya Alƙaleri ne, ko iya Katagun kake yi. To sai aka zo Bauchi an rasa me? An rasa sarki a Bauchi, sai aka ce me? An shigar da Bauchin ta kasance a ƙarƙashinka. Kaga asali sarautarka ba ta Bauchi ba ne, sarautanka ta ina ne? Katagun ne. Amma daga baya taba'an aka samu ya zama cewa wannan gurin ya shiga ƙarƙashin gudanarwanka saboda wani sababi. To amma akwai magana fa a nan, kar ku ɗauka an sallama maganan shi kenan. Akwai wata shubuha da za a iya tasowa da ita. Saboda me shubuhar? Idan muka ce an halakar da mutane, dufana ta halakar da duk wanda suke rayuwa, da mutanen Annabi Nuhu da wanda ba su ba, da wani hujja aka halakar da su? Tunda Allah ya ce wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Mun kasance ba za mu azabtar da wata al'umma ba sai mun tsayar mata da hujja ta aiko annabi manzo ya zo ya musu wa'azi. To yaya za a yi da wannan ayar aka halaka mutane gaba ɗaya sai wanda suka yi imani da Annabi Nuhu? Ah? To me yasa mutanen Annabi Nuhu suka tsira? Ai wannan da wanda suka yi imani ake magana. Kuma shi Annabi Nuhu ya ce la tadar alal ardi min al kafirin ne Dayyara. Kenan dufana bai halakar da wanda ya imani ba. Wanda ya imani ya fi ƙarfin dufana. To ya aka halakar da su tun da dai ba aiko masu da annabi ba? Zalamu ɗin nan yana nufin su wane ne? Wanda suka yi imani ake faɗa. Kai mutumin kirki ne, mutanen banza sun yawa, in azaba ta tashi ba za ta ƙyale ka ba. Wannan shi ake nufi. Ba ana nufin zalamu, ai kulluhum zalamu ne, shi yasa aka halaka su. Illa man amana, sai wanda suka yi imani. Kenan in akwai wanda suka yi imani a wancan lokaci, dufana ba za ta halakar da su ba. To me yasa aka halakar da su tun da shi Annabi Nuhu ba aiko shi zuwa gare su ba, ba aiko masu da manzo ba?
Idan muka faɗi wancan, zai iya yiwuwa su ma an turo musu manzanninsu. To amma
To sai mu kawo hadisin innaka, dukanmu za mu je mu shaida masa wannan shaida, awwalur rusul ila ahli al-ard. Ya za mu yi da wannan? Kuma hadisi tabbatacce Sahihul Bukhari, wanda Allah ta'ala ce kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina. A suratu Yunus, fakhtalafu. Menene kana nasu ummatan wahidatan a nan gurin? Kana nasu ummatan wahidatan ala tauhid, akan aqida sahihiya. Fakhtalafu, suka kafirce, suka kauce. Sai Allah ya aiko da manzanni. Waye manzon da aka fara aikowa? Annabi Nuhu alaihi salam. Amma da aka aiko sai aka kayyade da cewa me? Ila qaumin. Kenan ashe mutane akwai asalin da suka ginu akai na aqida, na tauhidi. Kenan annabawa kuma gaba ɗayan aiko su akan abu ɗaya ne na tauhidi. Menene ya bambanta annabawan Allah? Kamar yadda annabin Allah, hadisin da ya tabbata Bukhari ya zo, riwayan asayo Muslim, hadisin Abi Huraira asalinsa, riwayan Imamu Muslim, a lokacin da wani ya mari ba Yahude dan ya ji yarensa da Annabi Isa, ya ce, sai ya ce a'a, mu ‘yan uba ne annabawa, wato asali ɗaya muke ginuwa a kai. Al'anbiya ikhwatun min allatin ko, amma me wa ummahatuhum shatta, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Ko saboda haka asali kenan akwai aƙida. In za ku tuna, akwai tattaunawa da muka yi a wannan darasi lokacin da muka zo hadisi mai zafin kai ɗin nan, abi wa abuka. Mun tattauna abubuwa akai da yawa. To a nan sai mu ce kanan nasu ummatan wahidatan. Kenan wannan halakan ya shafi duk wanda da wanda aka aiko Annabi Nuhu da wanda ba aiko ba, tunda akwai asalin da ya kamata ya ginu akan aƙida ya kauce, to halakan ta me kenan. Wannan umumin nisbi ne ya taso ya samu Annabi Nuhu alaihi salam. Shi yasa wato waɗanda suka dawo tare da Annabi Nuhu suka tsira, sauran kuma gaba ɗaya dufa na ta me. Sai ya zama na wadda suka rage su ne mutanen Annabi Nuhu wanda suka tsira tare da shi, kuma babu wadda suke a bayan kasa sai su. Saboda haka a nan gurin sai risalanta ta zama amma. Kun fahimci maganar? Sai ke cewa wato akwai maganganun Hafiz Ibn Hajar da ya kawo ihtimalat fi asli bi'thati, wa innama ittafaqa bil hadith alladhi waqa, wa huwa inhisaru al khalq fi al mawjudin ba'da halaki sa'ir an-nas. Wa amma nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam fa umum risalatihi min asli al bi'thati, fa thabata ikhtisasuhu bidhalik. Wa amma qawlu أهل الموقف لنوح كما صح في حديث الشفاعة: أنت أول رسول إلى أهل الأرض، فليس المراد به عموم بعثته. Wannan faɗin mutane ranar tashin alkiyama lokacin da ake neman mafita, in aka tafi gurin Annabi Nuhu a ce masa, cikin yabo da za a yi masa, za a ce masa kai ne farkon manzo da aka aiko, ba wanda ya riga ka. Inna auhayna ilaika Kama auhayna ila Nuhin wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl. Ko? Annabi Nuhu shine farkon manzo. Wannan ba yana nufin cewa ana nufi cewa gamewan wato risalansa ba. Ana fahimta? Ba yana nufin haka ba ne. Risalati min asli ko irsalahu wa ala taqdiri an yakuna muradan, idan ma an kaddara cewa abin nufi cewa shine farkon wato manzanni zuwa ga mutane gaba ɗaya, in an kaddara haka ake nufi, fa huwa makhsusun bi tansisihi subhanahu wa ta'ala fi iddati ayat. To wannan an hassase shi ta inda Allah yayi nassi a Alqur'ani a ayoyi masu yawa. Menene ayoyin? Fi iddati ayat ala anna irsala Nuhin kana ila qaumihi wa lam yadhkur annahu ursila ila ghairihim. Shine a duk Alqur'ani Allah ya bayyana cewa an aiko Annabi Nuhu ne zuwa ga mutanensa kaɗai, ba inda ya zo cewa zuwa ga mutane ne gaba ɗaya. Haka ne? Wastadalla ba'dhum li umumi bi'thatihi, wanda suke ganin shi ma Annabi Nuhu an aiko shi ne zuwa ga mutane gaba ɗaya, cewa risalarsa, sakonsa ya game mutane, bi kaunihi da'a ala jami'i man fil ardi, cewa lokacin da zai yi addu'a yayi addu'a ne gaba ɗaya ga wanda suke rayuwa a bayan kasa a wancan lokacin. Fa uhliku bil gharq, sai aka halakar da su ta inda wato ta hanyar ambaliya ya zo ya yi ya shafe su. Ko kuna fahimta? Illa ahlas safina, kawai wanda suka tsira su ne wanda suke cikin jirginsa, jirgin ruwansa. Walau lam yakun mab'uthan ilaihim, da a ce ba a aiko shi zuwa gare su gaba ɗaya ba, lama uhliku, da ba halakin da su ba, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wa kunna mu'adhibina hatta mu'adhibina ko hatta nab'atha rasula. Ba mu kasance za mu azabtar da wata al'umma ba sai mun aiko mata da manzo. Wa qad thabata annahu awwalur rusul, ya tabbata cewa shine farkon manzanni. Wa ujiba, an ba da amsa akan wannan maganar. Me aka ce? Bi jawazi, cewa ai yana iya yiwuwa an yakuna ghayruhu ursila ilaihim fi athna'i muddati Nuhin, cewa an aiko da wani manzan a lokacin da aka lokacin rayuwar Annabi Nuhu alaihi salam. Wa alima Nuhun, kuma Annabi Nuhu ya sani, bi annahum lam yu'minu, cewa sun ki su bi wannan annaban, wanda wannan zai samu goyon bayan hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Abbas ya zo riwayan hadisin Muslim, hadisin Imran bin Husayn na wato 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab, wa ra'aytu nabiyyan laysa ma'ahu ahad. Ko saboda kuma minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Saboda ka zai yiwu a wannan lokacin an fara aiko Annabi Nuhu, yana nan din an aiko waɗansu kuma yayi wa'azi, saboda Annabi Nuhu Allah ya masa ne, walaqad ba'athna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. So a wannan zai yi yiwuwa an aiko da waɗansu annabawan sun yi wa'azi amma ba wanda ya amsa. Akwai wannan ihtimalin ko babu shi? Yana iya yiwuwa haka ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu. Sai ke cewa wa alima Nuhun bi annahum lam yu'minu, Annabi Nuhu yana da labarin ba su yi imani ba. Fada'a ala man lam yu'min min qaumihi wa min ghairihim fa ujib. Sai ya roki Allah akan waɗanda suka ki su amsa kiransa cikin mutanensa da ma sauran waɗanda suka kafirce wa Allah. Shi yasa idan wani ya fito yana cin mutunci, aka ce ka guji, ka yi masa addu'a, ka nassa sunansa, saboda zai iya ba shi kaɗai ba ne, akwai masu tallata masa, akwai masu tallafa masa, akwai masu aiki a bayan fage. Saboda haka ka yi addu'a ta wanda ya irin wannan abu, Allah ka mana maganinsa. Kaga ya shafi wanda kai ka sani da wanda baka sani ba, ya shiga ciki.
Kamar yadda ya tabbata Annabi Ibrahim alaihi salam a zamaninsa, Annabi Lutu alaihi salam shi ma an aiko shi zuwa ga mutanensa, ya masu wa'azi. Annabi Ibrahim ya san abin da suka yi. Shine lokacin da mala'iku suka zo masa, suka biyo ta gurin Annabi Ibrahim kafin su ƙarasa gurin Annabi Lutu alaihi salam. Me suka ce wa Annabi Ibrahim? Mun zo an aiko mu ne zuwa ga mu halaken da mutanen Annabi Lutu. Sai ce inna fiha Luta. Kaga shi ya lura da cewa tunda akwai mutanen kirki, ya ku mala'iku kun san da cewa shi ma Annabi Nuhu yana nan, shin za ku halaken da shi? Ashe nan akwai fitinan da za ta zo, amma za ta tsame waɗanda mutanen kirki a ciki, ko ba haka ba? Wanda wannan dalili ne kai ma ka ba da kariya ga mutumin kirki in ka ji za a ci mutuncinsa, ka ce akwai wane wallahi baya ciki. Ana fahimta? Saboda haka a nan kaga a lokacin Annabi Ibrahim ne aka zo aka halaka mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Aka ce inna munajjuka wa ahlaka illa imra'ataka kanat min al-ghabirin. Ko inna maw'idahum as-subh alaysa as-subhu biqarib. Ko qalu ya Lutu inna rusul rabbika lan yasilu ilayk. Saboda haka a wannan lokaci kenan wannan magana ku fahimce ta, tana da ƙarfi. Akwai ihtimalin an aiko waɗansu annabawa lokacin da bayan aiko Annabi Nuhu alaihi salam, saboda shekarun da ya ɗauka yana wa'azi zai sassan abubuwa da yawa, ko ba haka ba? Yanzu wanda yake nan in ana maganan Izala misali, wa za a fara ambato? A Sama'ila Idris da shi da Sheikh Abubakar Gumi, wa ya riga wani? A so amma me waye wa abin nan ya tada shi yayi abin nan ɗinsa ya zama injin na hura shi da tada shi da kuma ha abin nan ɗinsa. Kaga ashe nan Abubakar Gumi yana nan, sannan akwai waɗanda suke nan su ma suna ne suna da'awan sunnan. Ana fahimta? Kamar yadda yake Usmanu ɗan Fodiyo a lokacin akwai Muhammadu bin Abdul Wahhab a wani yankin daban na duniya, shi ma yana wa'azi, ko? Saboda haka kenan wannan magana tana da ƙarfi a nan. Saboda haka shine yake cewa Annabi Nuhu ya sai aka amsa masa wa hadha jawabun hasan. Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce kai, wannan amsan ma yana da kyau sosai, amma kenan akwai wani amsan da ya fi shi, ko? Sai ke cewa lakin sai dai fa wannan lam yunqal annahu nubbi'a fi zamani Nuhin ghayru ko babu inda aka samu cewa an yi annabta wa wani bayan Annabi Nuhu, cewa akwai wani annabi. Amma wannan ihtimalin na Hafiz Ibn Hajar za a iya ba da amsa a kansa cewa ai Allah ce minhum man qasasna alayka wa minhum lam naqsus alayka. Ba dole ba ne a san da shi, tunda Allah ya ce dai saƙon ya isar da shi, ko ba a san da shi ba, ai dai akwai annabawan da an ba da labari, akwai wanda ba a ba da labarin su ba, to ya shiga cikin wanda ba a san da su ba, amma dai an aiko. Wannan la yunfi, baya kore cewa an aiko da wani annabin, ko? Sai ke cewa ko wa yuhtamal, yana iya yiwa an yakuna ma'ana al-khususiyya, ma'anan wannan keɓewa da aka keɓe li nabiyina sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, keɓe annabin Allah da cewa an aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya wanda ba aiko wani da wannan ba, abin nufi zai iya ba da fassaran cewa baqa'u shari'atihi ila yawmil qiyama, cewa shi annabin Allah bayan an aiko shi gaba ɗaya ba za a aiko wani annabi bayansa ba. Kaga kenan shari'arsa ta zama mai wanzuwa kuma ta zama dole akan mutane gaba ɗaya.
Amma Annabi Nuhu alaihi salam, ko da ya zamana a wancan lokaci shi kaɗai ne umuminsa, an samu bayansa an aiko annabawa sun goge shari'arsa. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam umuminsa ila qiyamis sa'a. Da hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira, na cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce ba wani cikin wannan al'umma, ba Yahude ko ba Nasare, da labarin annabta na zai isa gare shi ya mutu bai yi imani da ni ba, face ya zama ya kasance ɗan wuta. Saboda haka kenan wannan yana cikin amsoshi. In mun sallama Annabi Nuhu, shi ma an aiko shi zuwa ga mutane baki ɗaya, amma na wani lokaci ne. An fahimci wannan maganar? Na wani lokaci ne. Amma shi annabin Allah gamewansa ba abin da zai zo ya yanke shi, babu yankewa, mai wanzuwa ne ila qiyamis sa'a. Ana fahimta? في ذلك بقاء شريعته إلى يوم القيامة. ونوح وغيره بصدد أن يبعث نبي في زمانه أو بعده فينسخ بعض شريعته. ويحتمل، wato kuma yana iya yiwuwa, an yakuna du'a'uhu qaumuhu ila tauhid, kiran da Annabi Nuhu alaihi salam yayi wa mutanensa zuwa ga kadaita Allah, balaga baqiyatan nas, wannan da'awar ta Annabi Nuhu alaihi salam, wa'azinsa ya isa zuwa ga sauran mutanen da suke rayuwa a bayan kasa a wancan lokaci. Fatamadau ala shirki, sai suka zarce, suka nace, suka ci gaba da shirkan da suke yi, ba su bi kiran da Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ba. Fastahaqqul iqaba, sai suka cancanci uquba. Kun fahimci maganar? Kaman a ce Bafulatani ne wani yanzu wanda suka fito suke ce ai shi Usmanu ɗan Fodiyo ya zo ne ya yi yaƙin ƙabilanci, Fulani yake so. Saboda Bafulatani ne yana kira zuwa ga tauhidi, ka ce ai Bafulatani ne, Fulani kawai yake wa'azi. Da na san Fulani suna da irin wannan, za ga waɗansu izalan sun yi riƙe ta kam kam saboda me? Saboda wanda ya zo da ita Bafulatani ne, shi kuma Babarbare fa. Kaga wanda ya tsaya da ƙabilanci, ruwa za ta cinye shi, ko ba haka ba? Ka je a majalisa, majalisa tana magana ne akan Najeriya gaba ɗaya. Ka je wani guri na ci da wuta a arewa, ka ce kai ɗan arewa ta gabas ne, ba ruwanka da abin da ya shafi arewa ta me, ta yamma. Kaga wauta ne. Saboda haka ka je ka me wancan, ka je kana jin shine abin da Hausawa suke ce, in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama da me, da wuta, ka yi me? Wannan ba haka ba ne, ka taya shi kashewa ne, ka taya shi kashewa ko? Saboda haka wannan Annabi Nuhu alaihi salam yayi wa'azi wa mutane, ko da zuwa ga mutanensa, wa'azin da yake ɗauke da shi ya shafi al'umman da suke rayuwa gaba ɗaya a wannan lokacin. Ana fahimta? In rabin lokaci ya yi, ku tsaye da ni saboda baƙi. Ya yi rabi, to za mu dakata insha Allah ta'ala. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu faɗi sauran abin da ya rage na ihtimali. Za mu tsaya saboda mu ba wa dama wa baƙon namu ya faɗa mana abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Wanda babban baƙon namu shine ina na ajiye wancan takardar?
Tana ta ƙasan littafin nan.
Ya littafi?
Wancan littafin ne.
Gashi nan. Tayyib.
Insha Allah ta'ala, Allah ya mana gamdakatar da wani babban bako da ya shigo, ba don komai ba sai don karantarwa da wa'azantarwa akan wannan addini, wanda ya tattaki daga nesa ya taho, Allah ya sa ya faɗo garin Bauchi, wanda ya ci shekara ɗaɗɗaya har shekara 3 ko a nan garin Bauchi yana karantarwa. To amma wallahu ta'ala a'lam, wato kowane abu kaga ya faru akwai wanda suke watakila ta hanyar su yake tawa, wanda wannan gaskiya bawan Allah ba ahlus sunna ne suka gayyato shi ba, ko kuma ba a turo shi zuwa ta hanyar ahlus sunna ba. Shine abin da muke faɗa yanzu muke faɗa, amma amfanuwarsa ga al'umma ne gaba ɗaya. Saboda haka ya zo ya yi waɗannan shekaru yana karantarwa, wanda watakila ahlus sunna ma ba su san da shi a garin ba. To amma mutum ne mai son sunna, mai son ahlus sunna, kuma wanda yake kan tafarkin ahlus sunna. Wannan bawan Allah sunan shi Sheikh Muhammad Ahmad Jaballah, wanda yake cikin manyan malamai a shahararriyar jami'an nan ta duniya, wanda ita ce ta uku a kafuwa cikin jami'o'i na duniya, ita ce Jami'atul Azhar da take ƙasar Misra, ummu duniya ake cewa ko, wanda akwai jami'o'i guda biyu a Afirka da suka rigata, ita ce ta uku kuma a duniya, tana cikin farko-farkon jami'o'i a duniya, amma a Afirka ita ce ta uku. Wacce ce da wacce ce suka rigata? Morocco, a'a. Akwai ta Tunisia, Jami'atul Zaituna. Aha, ita ma ta biyu ne, akwai ta ɗayan. Ba kwa karanta history kenan. Ah? Wannan jami'a? A'a. Masallaci ne asali, kuma mace ce ta fara assasa shi. A Maroko take yanzu ko? To sunanta nake so. To sai ka je kuma ka shiga wata duniya. Almuhim, na bar muku ita a matsayin ku je ku yi bincike. Wannan bawan Allah daga can ya taho, wanda ya shafe shekara 40 yana karantarwa. To alhamdulillahi, kusan lokacin da aka ɗiban masa na ya zo ya yi wannan zama ya kammala, nan da kwana 12 zai koma kasarsa. Sai ya ga ya dace ta hanyar ɗan uwa Malam Sa'id ya kawo mana ziyara a wannan majalisi mai albarka, ya faɗa mana waɗansu abubuwa da suke da muhimmanci da za mu ƙaru da su, wanda insha Allah ta'ala za mu saurari wannan bawan Allah cikin abubuwan da zai taimaka mana a na rayuwa da addini da kuma sunna. Masoyin sunna ne. Saboda haka falyatafaddal Sheikh mashkuran ma'juran, ya ahlan wa sahlan wa marhaban.